Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni da abokin mijina, kashi na 34. Tsawon mintoci 10 suna tsaye ba tare da ya ce mata komai ba, ko kaɗan hakan bai taɓa mata rai ba. Hasali ma dama ya bata na ƙare musu kallo a tsanake. Idan ta tata ce ko kwana za su yi a haka ba za ta gaji da kallo da shaƙar da daɗaɗɗen turaren jikinsa ba. Sai da ya nisa sannan ya ce, "Jamila, kin san me ya kawo ni wurinki?" Duk da kafin ta fito tana raya alƙawarin da Farida ta mata ko hakan ce ta tabbata, amma sai ta ce a'a. Tana cire idonta daga nasa saboda yadda ta ji suna da nauyi a kanta. Na zo ne na faɗa miki gaskiya. Kin kuma san Hausawa na cewa wai gaskiya ɗaci ne da ita. To ki yi haƙuri da duk abin da zan gaya miki yanzu gaskiya ce. Lokacin da na yi miki alƙawarin cewa idan har kika sanar da ni abubuwan da nake son sani game da ke zan aure ki. Na faɗa ne kawai don ki bani haɗin kai. Amma a zahiri bani da ra'ayin auren wata mace ma ballantana kuma ke. Wannan yasa ban sake neman ki ba. Idan kin kira ni ma bana ɗagawa har muka bar ƙasar nan. A tunanina idan muka ɗauki tsawon lokaci baki ganni ba, za ki haƙura ki manta da komai ki auren ki. Ashe dai duk baki wannan ba. To sakamakon matsantawa da matata ta yi min akan cika alƙawari, insha Allah zan yi domin farin cikinta. Domin na yi mata alƙawarin duk abin da ta ce min tana so, ni kuma sai na yi mata shi ko da ya saɓa ma ra'ayina, matuƙar bai saɓa ma mahaliccina ba. Zan aure ki amma ba domin ina son ki ba, sai domin son da Farida take maki. Saboda haka duk wasu nauyi da ke kaina game da aurenki za su biyo ta hannunta ne kafin su iso gare ki. Ban yi miki alƙawarin raba ɗaki da matata ba. Kullum a koda yaushe ni nata ne. Sannan na ɗauke shinge mai girma na saka tsakaninmu, ko waya idan ba da amincewarta ba, baki da ikon kirana. Dole ne ki yi mata biyayya ga duk abin da ta ce miki. Ki bar duk abin da bata so ko da kuwa bata furta a bakinta ba, in dai fuskarta za ta sauya. Aurenmu zai kasance a sirri. Ban yarda bayan iyayenmu wani ya sani ba. Idan kuma ko da wasa wani ya ji, to lallai akwai hukunci mai tsanani a kanki. Sharaɗi na ƙarshe shine babu inda zan tafi da ke. Za ki ci gaba da zama a gidanku. Idan muka zo ƙasar nan, Farida za ta zo ta ɗauke ki ki koma gidan namu. Idan za mu wuce ta dawo da ke. Wannan shine sharuɗana. Idan har kin ji kin kuma amince da aurena a hakan, to babu matsala, cikin satin nan za a yi komai a gama. Idan kuma kin ji ba za ki iya jurewa ba, to kina da damar janyewa. Na bar ki lafiya. Ko minti ɗaya bai ƙara ɓatawa ba, ya juya ya ja motarsa ya bar ta tsaye cikin wani hali mai wahalar kwatantawa. Dole ne na haƙura da Kalle ko da ko kai ne autan maza. Don har yanzu kura bata yi lalacewar da kare zai zungure ta ba. Ban yi lalacewar da zan ɗauki cin mutunci daga gurinka da kuma matarka ba. To me amfanin auren naka idan har al'umma ba za su sani ba? Sai ta ja dogon tsaki game da nufar gidan nasu rai a ɓace. Hafiz da yake laɓe a wurin ya fito daga maɓoyarsa tare da cewa, "'Yar wahala, thank God da ya miki haka. Yanzu ai kin haƙura dole tunda duk haƙuri da ban baki da muka baki a baya baki ji ba." Sai ya wuce shi ma yana ci gaba da sakin tagwayen tsaki. Momi na falo ta wuce ta zuwa ɗakin su ita da su Auta. Yanzu dole cikin su take tunda haka rayuwa ta juya musu. Wayarta kawai ta ɗaga ta danna lambobin nata. Ina zaune na buga tagumi ina tunanin irin badakalar da ke shirin faruwa nan gaba kaɗan, tunda na san matuƙar Mila ta shigo wannan iyalin nawa sai ta hargitsa shi, duk da dai tana iƙirarin ta watsar da duk wasu halayenta na da. To amma shi hali ai zanen dutse ne, kuma Hausawa na cewa idan ka ɗauke shekaru baka haɗu da mutum ba, duk randa kuka haɗu tambaye shi wani abun amma ba halinsa ba, don shi hali yana nan da'iman baya sauyawa. Kiran wayar ta ya shigo, wata irin faɗuwa gabana yayi har hannuna ya soma ƙyarma. Da ƙyar ma na iya ɗaga wayar ina karanto sallama a bakina. Ina yi ina harɗewa. "Sister, na gode da ƙoƙarinki na ganin kin cika alƙawarin da kika ɗauka. Amma ina so ki sanar da mijinki.
Ba zan iya ɗaukan sharuɗansa ba. Don haka na haƙura na janye, zan samu wani daga cikin manema na na ba su dama. Ku kuma sai dai na ce Allah ya ƙara muku zaman lafiya da ƙaunar junanku. Ko kafin na ce wani abu ta tsinke layinta. To me ya faru? Bani da mai bani amsa tunda babu kowa a ɗakin, don haka sai na haƙura na shiga ƙoƙarin kiran layin Khalil ɗin. Kar ki damu Sol, ba sai kin ji sharaɗin ba, ke dai kawai tunda ta janye mu bar shi haka. Insha Allahu zuwa dare zan ƙaro ku, ki shirya tarbata. Shine kawai abin da shi ma ya ce min ya kuma tsinke layinsa. To wannan dai shine silar datse komai da ke tsakaninmu da Mila. Shine sanadiyyar ci gaba da zaman mu cikin kwanciyar hankali da ƙaunar junanmu. A kullum nakan yi mamakin yadda soyayya ta ke daɗa ninkuwa a zuciyar Khalil. Babu wani abu da yake raguwa. Shi yasa a koda wane lokaci na kai goshina ƙasa nakan yi ma Allah godiya, don na san soyayyar Khalil gare ni daga Allah ce, kamar yadda ya faɗa, amma ba domin na cancanta ko matsayina ya kai ba. Khalil ya kai ni ga ƙololuwar nasara a rayuwata. Ya maida ni abin kwatance ga al'umma, har kuma wannan rana da muke ciki ta auren yaronmu da yarinyar Kamal, babu abin da ya sauya na soyayya da kulawa gare sa. Ina da tabbacin ba zai ji komai ba a gaban dubban mutanen nan, gaban yaranmu, ya rungume ni tare da ɗora min kiss ya haɗa da kalmar "Ina son ki Sol." Ta juyo gare ni tana kallo na tana ci gaba da murmushi a fuskarta tace, "To Momin Mus Aiman, kin ji yadda rayuwar Farida ta kasance. Na kuma tabbata a cikinta kin ƙaru da wani darasi a ciki." Na girgiza mata kai cike da tabbaci na ce, "Tabbas ranki ya daɗe. Na nishaɗantu na kuma ilmantu daga labarin da kika bani. Kaɗan daga cikinsu shine tasirin addu'a. Haƙiƙa duk wanda zai miƙa lamuransa ga Ubangiji, babu shakka zai tsaya masa tare da kawo masa mafita, ko da kuwa ba nan take ba. Na biyu, muhimmancin shawara. Da Kamal ya yi shawara da wani lokacin da Khalil ya zo masa da zancen musayar ƙauna, haƙiƙa da bai tsinci kansa cikin nadama da dana sani ba. Duk da dai hakan ita ce ƙaddararsa baki ɗaya. Cuta, mugunta da zalunci ba rigar yafawa ba ce ga ɗan adam. Kamar yadda Hausawa ke cewa, idan zaka gina ramin mugunta, gina shi gajere don wata rana kai zaka faɗa a ciki. Duk tanadi da dabarar Dadi ba ta yi masa amfani ba, sai da asirinsa ya tono, ya kuma fuskanci hukunci daidai da abin da ya shuka. Yafiya da manta komai yana ɗaya daga cikin halayen mutanen ƙwarai. Tabbas Dadi ya cutar da Umma cuta mafi muni, amma ta zaɓi yafe masa, har ma da taimakon iyalansa. Gaskiya ba zan iya lissafo maki darussan da labarin ke koyar da ni ba, sai dai na miƙa wannan tambayar ga masu karatu. Shin bayan nishaɗantuwa da kika yi da wannan labarin, wane darasi kuma kika ɗauka a ciki? To alhamdulillah.